Jami'in da ke kula da asibitin karamar hukumar Wa, Dr. Zakariya Bukari, ya ce an daina kulawa da ba da taimako ga wannan asibitin biyo bayan buɗe babban asibitin yankin Wa. Ya ce matsalolin da asibitin ke fuskanta ya karu biyo bayan gwamnati ta rage darajar wannan asibitin zuwa matsayin asibiti mai matakin farko, ga kuma matsalar kudaden wutan abubuwan more rayuwa wanda ya kara lalata lamura a wannan asibitin. Sai dai yana da kwarin gwiwar cewar samun wannan taimako daga kungiyar bada taimakon agaji na Ahmadiyya Muslim Mission Charity Organization, wacce ta bada taimakon na'urar aiki na zamani da nufin inganta ayyukan kiwon lafiya a wannan asibitin, wacce babu shakka za ta taimaka wa likitocin wannan asibitin wurin samar da ingantacciyar kulawa ga marasa lafiya. Ya yi karin haske inda yake cewa:
The whole region, there's no center that has more deliveries than here. Over just the weekend, we had 80 deliveries.
A cikin wannan jihar babu gidan jinya da ake haifuwa da dama da ya kai wannan asibiti da muke cikinta. Muna samun haifuwa kamar 80 da 'yan bisa a cikin wanga asibiti. Har ma babban asibitin da ke cikin wanga jihar ba zai samu irin waɗanga haifuwa da dama da na yi magana baya ba. Abubuwa da muka samu a cikin nan ga asibiti da aka kawo muna ya taimaka mana inda wa'ansu iyaye aka zo da su wurin a jinyansu. Kuma muna son a cikin aikinmu mu kokarta mu rage mace-mace da mata ke yi izan an zo haifuwa.
And I think that we want to try to reduce maternal mortality.
Kungiyar bada agaji na Ahmadiyya tana gudanar da aikin bada taimakon agaji mai muhimmanci ga dan Adam, inda take gudanar da aikin bada agaji a cikin kasashe 52 a fadin duniya.
Notable among these are suction devices, a hearing test machine, fetal heart Doppler monitors.
Wa'yanga na'urori da muka kawo mun san tana da amfani sosai kuwa, da kuma waɗansu kayayyaki da muka san wannan asibiti tana bukatanta. Kawo wannan gudunmuwa da muka kawo a cikin wannan asibiti zai taimaka wa likitoci a cikin wanga asibiti zuwa ga wa'anda suka zo neman jinya, tare da horarwa da muka so badawa a cikin wannan asibiti za su zamanto abu mai muhimmanci sosai kuwa.
For them to take forward and to train their other colleagues in the future.
An kafa wannan kungiya ce da nufin sauƙaƙawa al'ummar karkara rayuwa a fannoni masu yawa, kamar fannin samar da ilimi da kiwon lafiya da samar da ruwan sha mai tsafta domin taimakon al'umma a fadin duniya baki daya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus ne.